To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan 'yan dambe, masu gidajen dambe, 'yan kallo da kuma mawaƙan damben. To ga mu yau mun ƙara lalubo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin damben makaɗan damben, sarkin mawaƙan damben Nasarawa State. Eh, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka kalli 'yan kallo ka gaishe su kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka inda raya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu, masu kallon mu, masu bibiyar mu, kuma masu ƙaunar mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
To kafin mu tsunduma cikin wannan shiri akan wasan da za a fafata tsakanin Bahagon Ali Kawoje da kuma Sarki Ali Kanin Bello, wanda kuma za a sake fafata tsakanin Sangom da wato Dogon Messi, duka a nan jihar Nasarawa, duka dan bayyana kimanin kuɗi naira 500,000 biyar. Zan baka saƙon Alhaji Faruku Walen Zugurma, wanda ya aiko maka da saƙo na wato kuɗi naira 5,000, ya ce a ba Labaran Ɗan Gwamba, duk da ya san dai baka cin goro, wai ka nemi kuli-kuli, ya ga kamar haƙoranka ba su zube ba, ka nemi kuli-kuli ka ɗan karya da shi. Kuɗin wai ba za su isa cin kaza ba, amma dai ka nemi kuli-kuli.
Ko kazan za su yi kai Alhaji Ali, za su yi, ai ko kazan ma za su yi.
To ya aiko mana saƙo na naira 5,000, Alhaji Faruku Walen Zugurma ya ce a baka. Me za ka ce Alhaji Faruku Walen Zugurma?
To masha Allahu, barakallahu. Alhaji Faruk Walin Zugurma kuma mutanen Ɓakki Doma. To Alhaji Faruk dai ba yau ne aka saba da wannan ba, ba kuma yau ya saba da wannan ba. Malam Ali, wannan tsohon tarihi ne tsakanina da wannan bawan Allah tun ina lokacin kiɗan gurmi.
Da kai da Alhaji Faruk.
To har kuma Allah ya ƙaddari Har Allah ya ƙaddari yau muka dawo daga kiɗan dambe sai kuma kiɗan sarakuna ko 'yan siyasa.
Lallai tsohon sani ne.
To wallahi alhamdulillahi, na gode Alhaji Faruk, Allah ya ƙara arziki, Allah ya raya zuri'a, kuma Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Iyaye idan suna na Allah ya sa a gama da su lafiya, idan ba sa na Allah ji kansu ya gafarta musu ya kyautata makwancinsu kamin tamu ta zo.
To amin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Alhaji Faruku Walin Zugurma, muna godiya da irin gudunmawar da kake badawa, kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da sako ga makaɗa ko 'yan dambe ko ma wane ne dai, ƙofa a buɗe take. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, bara mu faɗa cikin shirin kai tsaye.
To masha Allah.
Ka san ta sake haɗawa wannan ladin a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
akan Na'am.
Wanda za a yi dambe na kimanin naira miliyan 1.
Na'am.
Damben farko ko za a fafata tsakanin Sangom da shi da wato Dogon Messi. Dambe ne na kimanin naira 500,000.
Na'am.
Sannan za a yi dambe tsakanin, kaga dai ranar Bagon Ali Kawoje ya buge Sarki Ali Kanin Bello ranar Ladi da yamma. Sun yi da Sangom bata kisa ba ranar da safe.
Ƙwarai kuwa.
Da yamma kuma Allah dai da yake faɗuwar dai ta zo, Allah ya sa Bagon Alkaji zai buge shi. To an sake sa musu kuɗi ranar Ladin nan. Ranar Ladi ya yi daidai da 5 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki.
Na'am Malam Ali.
To dambe ne shi ma na kimanin naira 500,000.
Na'am.
Wannan dambe duka a za a yi shi ranar Ladi a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Masha Allah.
A matsayinka na makaɗi, mawaƙi, mai zigawa, ya ka kalli wannan dambe wanda aka sa guda biyu?
To, alhamdulillah, yanzu abin da zan ce abu ɗaya ne Malam Ali. Na farko dai wannan damben kowa ya san kowa cikin wa'annan 'yan damben gaba ɗaya.
Haka yake.
Gaba ɗaya kowanne su ya san kowa. Kowa kuma na iya buge kowa.
Haka yake.
Na farko Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje ba yau ne na farko ba, ba kuma wannan ne zai zama na ƙarshe ba in dai har ba Allah ya kawo musu lokacin bari ba. Hakanan shi kuma Dogon Messi na Alhaji Aminu Ɗan Auta da shi da Sangon shi ma ba yau ne farko ba, bale a ce Zai zama na ƙarshe ba.
zai zama na ƙarshe. Haka yake.
Kuma kowansu na iya buge kowa. Kowa na iya buge kowa. Don haka ni abin da zan ce abu ɗaya ne, wannan wasan Allah ya kare targaɗe ko kariya ko wani rauni da za a tsaya kwana 2 ba a yi ba, Allah ya kare shi, amma faɗuwar a faɗi lafiya a tashi lafiya.
Abin da zan so mu ba da ƙarfi a wannan ladin, ko kuma in ce mu ba da ƙarfi a wannan tattaunawa tamu shine musamman ga 'yan kallo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, akwai wasu abubuwa da 'yan kallo suke yi wanda ya kamata 'yan kallo su dawo hayyacinsu, su gane wasan nan fa, damben nan wasa ne, ba faɗa ba ne. Wasu 'yan damben suna ɗaukar gaban ma tana finta 'yan dambe. Domin za ga 'yan wasu 'yan kallon suna ɗaukar gaban ma tana finta 'yan dambe. Za ga 'yan dambe in sun buga dambe, in sun fito filin wajen fili, za ga suna cin abinci, su gaisa su kaga da yanda ranar ne da aka damba da Sangon ma da Bagon Ali da wannan, yanda ya tafiyarsa ya je zamansa cikin 'yan Jamus, ana ta wasa da shi Sangon. To amma za ga wasu 'yan kallon ba haka suke ba, za ga sun abin kamar zafi. Me za ka ce ga irin wannan 'yan kallo wanda za mu iya cewa suna ɗaukar irin wannan hali na ɗaukar zafi akan harkar dambe?
To dama Ali, ka ɗan taɓo mini abin da yake yawan damun zuciyata. Dambe ba faɗa ba ne ba. Ka buge ni ka samu in samu, in buge ka ka samu in samu. Sannan ni ma in ma ba kai dambe da ni ba, da wane ne za ka yi ka samu? Sannan kai ɗan kallo, ni da ba ka so, idan ba a yi da ni an ka buge ni ba, ya za ka yi kai ta da farin ciki?
Haka ne. Da ita damun dambe dai dole ɓangare ɗaya ya tafi da bakin
Ko kuma uwa uba, kaman wanda kake so in bai yi damben ba, ba ka yi iske shi haka ɗauki ₦2,000 ka bashi, ba ka iya fa. Amma sai fa ya yi ka ji daɗi a rayuwarka kuma ka mai da shi a gaba, me amfani da Allah? Wannan abun ba gaba ba ne ba. Ku kalla yadda kokowa take da ci gaba. Wanda ya zamanto konawa ya faɗi, sai ga wani ya ɗauki dangana kuma ya yi irin kamar komi bai dame shi ba, ya san komin daɗewa dai wannan da ya yi wannan shi ma zai
Ko da abun yana cinsa a zuciya dai, ba zai fito ya nuna
To babban matsala mu a nan harkar dambe, gaskiya suna mai da abin nan irin kamar wasan yara, kuma wanda gaskiya bai yi ba. Tsakani da Allah bai yi ba.
Abu na biyu da ya fi ci min tuwo a ƙwarya, Ɗan Gwamba, shine da yawa wasu 'yan kallon za ga in aka ce wai an yi an buge mutum, za ga sun zo sun cika tsakiyar fili da ife-ife. Wani ma in ɗan damben an buge shi bai tashi da kyau ba, 'yan damben 'yan kallo sai ga sun tattaka shi wajen murna.
Ai duk wauta ce da nake gaya maka, ai wauta ce. To yanzu kai da ba ɗan dambe ba, wanda an ka buge ka zo ka taka shi, in ɗan dambe, wani ɗan dambe ɗan uwa ne ya sa hannu ya ɗauke ka kuma sai ya zama bala'i.
Sai a ce yayi ba daidai
ba. To wanne ma waye ya nema dan Allah?
Haka yake kuma.
Eh, kai da kai wannan abun kai ka nema. Na farko dambe nan ba sana'a kace ba, illa iyaka ka kallo. To ka bar ɗan dambe da ɗan dambe. Kuma cika fili ni sai in ga kamar samun dama ne, kamar sun fi yawan yin sa'a nan. Amma a sauran gidajen dambe ni ba na gani haka. Kowa zai tsaya yi celebration ɗin shi inda yake. Amma kuma ba dai wai sai ka tako hakan fullun dambe ka zo, ko kuma wanda an ka buge kana ƙoƙarin ka taka shi. Me hujjarka na taka shi?
Ba daidai ba ne.
Me hujjarka?
Gaskiya ne.
Eh, na farko wanda kake son nan, wanda ya buge shi ɗin nan, in bai buge shi din ba kana jin daɗi? To kuma kai kuma in an ka buge shi, wani ɗan kallon shi ma ya taso ya taka wancan da kake so, kai kuma ya zaka kana iya ɗaukan makami ka ce wai kare shi, ai yayi ma rashin kunya, kuma kai ka fara, me amfani to?
Kaga kai ma ba Gaskiya ne.
To ina so dan Allah yan kallo ku ilimantu da wannan abun, ku hita cikin sabga irin harka wadda take mai kama da rashin wayewa. Shi fa dambe nema ne.
Nema ne.
Ɗan damben nan Sana'a suka ɗauki abin su.
Yan damben nan sana'a suka ɗauki.
To kuma kai ka zo ba kai ba ɗan dambe kana ƙoƙarin ɓata masa sana'a su, me hujjar?
Alhalin su ko ba ma haka suke ba.
Su yanzu nan sai ka iske ɗan dambe da ni da an ka buge da wanda ya buge ni muna kujera ɗaya muna ci abinci, ko kuma in sa hannu ne aljihu in ɗebo abin da nike so, bai isa ya hana ni ba. To kai miye naka na gaba?
Tunda abokin sana'a ne.
Da Allah miye naka na gaba, malam, dan Allah?
Gaskiya ne.
Miye naka na gaba? In ma an buge ma naka ka ji haushi, akwai malamai, eh, akwai roƙon Allah da za ka yi, kai ma Allah ya sa ka samu sa'a, naka ya samu sa'a, ka je karama, kai ma ka yi celebration ɗinka yanda ranka ke so. Shi ne fa damben, ba wani abu ba. In kuma kana da wani abu a hannu naka ko ya faɗi, barbaɗe shi da kuɗi, ba illa ba ne ba. Na sha gani a Sokoto, na sha gani a Sokoto akwai wanda ya buge ɗan tagayi tun zamanin da, shekaru da suka ɗan wuce.
Haka.
Shi ya buge ɗan tagaye, amma in Allah da ɗan tagaye ya shi samun kuɗi.
Ana haka da mun ai.
Eh?
Ana haka.
Sannan kar ka manta an taɓa yin wani dambe a nan gidan nan. Yar mage an ka buge, amma ya yi garkuwar kurma samun kuɗi. To shi ne soyayya, ba wai
In ka duba ma ko ranar da aka yi dambe Autan Ɗan Bunza da Ilele, ai Ilele ya buge Autan Ɗan Bunza, amma Autan Ɗan Bunza fi samun kuɗi.
To Shi ne ƙauna, amma irin wancan ka ce zaka zo ka taka abokin damben wanda kake so, Sai ni in ga kamar wauta ce.
Wannan na kwana kwanan nan ma.
Na Allah, 'yan kallo, irin wannan bai yi ba, da Allah a daina.
Ɗan Gwamba, akwai wani batu wanda zan so in tambaye ka wannan lokacin, amma na san kila 'yan kallo za su ce eh, da suna son wannan tambaya. Da yawa wai me isa ɓangaren nan dambe uku ne? Akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Me yasa 'yan kallo suka fi alaƙanta ɗan Gwamba da ɓangare biyu?
To, kamar da wani ɓangare da wani?
Misali, wasu ya kasance ai ɗan Labaran ɗan Gwamban nan Gurmaɗa ne, baya son Jamus. Wasu kuma sai su ce a'a, Labaran ɗan Gwamban nan Jamus ne, baya son Gurmaɗa, duk da cewa Gurmaɗa yake. Me yasa ba a ce maka ba kude?
To, Mala Ali, wannan tambayar tambaya ce mai sauƙin ba da amsa. Mala Ali, duk makaɗi bai kai wannan level ba, wallahi bai cika makaɗi ba.
Haka yake.
Kaga dai kakaf kakaf 'yan damben Najeriya, duk yadda nake son ka kake so na. Ni ba ka kai mini Ali Kanin Bello ba.
Baka ga Ali Kanin Bello ba, Jamushe ne.
Ni duk yadda kake so na, Allah ya sa gidanmu guda, iyakar zaman Gurmaɗa, ko a ce kai Gurmaɗa ne ko Jamu ne, a ce gidanmu ɗaya ne, ko kana ƙanina, to ni ba kai mini Ali Kanin Bello ba. Na farko, Ali Kanin Bello shi ya san ciwo na, na san nashi. Yau Ali Kanin Bello in yayi abu a media wanda bai min daɗi ba, zan kira shi direct in zazzage shi, in ce mai kuma abu kaza da kai bai yi ba.
Ba daidai ba ne.
Dan Allah ka daina.
Haka yake.
Kuma zai mini alƙawarin ya daina.
Haka yake.
Sannan in yau wata harka ta same ni, Ali yana iya samu na har ƙauyen mu. To kai da baka san ma ina ne hanyar garin mu ba, ya za ka yi ka alakanta kanka da Ali Kanin Bello zuwa gare ni? Don haka ni a tunani na ɗaya ne, kowa fa ke dambe sai ya faɗi, kowa ke dambe sai ya buge. Don haka masu ce mini Jamus su ce min, daidai nake da an ce min Jamus. Masu ce min Gurmaɗa ku ce min, daidai nake ku ce min Gurmaɗa. Baka san ma wani abu ba. Zo wannan na Ali, wannan zuwan damben da ya da sanwa, akwai wani bawan Allah da yake tare Ali, wai ko dai ya bar kada Ali fa ya sa, kada Ali ya sa ya daina sona shi, saboda Ali yake sona. Amma yana ganin kama a take-take na yanzu ni na koma Gurmaɗa, kamar ba na son Ali, Gurmaɗa nake so. Na ce to in ya bar sona sai me? Ni ko ya daina sona ba illa ba ne ba. Yau in ya daina sona sai Allah ya kawo mai sona.
Haka yake.
Yau in yana sona sai Allah ya kawo mai ƙina. Tunda ni ma mutum ne dan uwansa. Babu yadda za a yi in yi daidai, babu yadda za a yi in rasa yin daidai. Duk yadda na iya son wani sai an nuna mini ba shi nake so ba, wani nake so. To ni dan tsakiya ne, ba abin da ya dame ni. Amma a ɓangaren dambe, tsakani da Allah babu wani ɓoye ɓoye, duk wanda Ali ya taka buƙata ta ni in Allah na karɓa mini, na fi son Ali ya buge shi.
Amma me isa wai ba a cika alakanta ka da kudu ba?
Eh, kudu saboda babu yan dambe ne. Yan dambe babu yanzu.
Babu wani gwanin da za a ce yau gashi yau ya buge gobe ya buge.
Amma in zamani suna ɗan digiri ne su Sanin Kwarkwada, ai dole nan ma a danganta ni a danganta ni da kudu.
Haka yake.
Eh, don a kudu su ne yan gane kashe ni na ƙauna tsakanina da su. Shagon ɗan digiri, Sanin Kwarkwada, wanda ya zamanto kakab ɗin yan damben kudu, banda wanda ya zamanto wane ne na uku a gurin su. To tun da yanzu damben ta kudun ta koma abin da ta zama, kuma babu wani ɗan bakude da ya rage yanzu banda wannan me yake suna yar mage.
Yar Mage Sha'aban.
Sha'aban. To yadda ma yar mage yake manuwa na Sha'aban ba zai manne ba. Ko tunaninsa shi ma ina ɓangare kaza ko ina ɓangare kaza ne, ni dai ban sani ba.
Haka yake.
Eh, to amma dai ni abin da yasa ba a ce min yanzu kila ina kudu, kila rashin wayannan ne.
Rashin wasu 'yan dambe jarumai a ɓangaren kudu.
Da akwai wasu, na san dai dole sai an samu, komi yawansu sai an samu wanda ya zama to tamu da ni da shi ta zo ɗaya. Akwai wani tsohon ɗan dambe ana ce masa Bahagon Kudawa. To da a ce ire-irensa akwai su, kila da an danganta ni da kudu. Sannan kuma akwai yaren Haɗeja, irin su Bahagon Wada Haɗeja. To da Allah ya kaddari shi ma ya fice, to da kila shi ma ana iya ce mini ni ba kuɗi ne.
Wato dai in na fahimce ka dai, jarumai a ɓangare, yadda kake waƙa ka zuga mutum a daga yawwa, shi ne kila ake alakanta ka da wannan
Yawwa, to kaga dai yanzu akwai gidan damben da zan je, ko cikin gidanmu ne zan yi waƙa, an ka bani minti 5 an ka ce in yi waƙa, ina yi wa in fara waƙa na har in gama ban yi waƙa Ali Kanin Bello ba.
Eh, babu gaskiya.
Eh.
Babu.
To shi
Kamar yadda yanzu a kudu akwai waƙar da mai kacau kacau ɗin nan wanda take
To kaga dai mai kacau kacau ai ba zarumi ba ne ba.
Ba ta cikin, tana cikin waƙoƙinka wanda duk inda ka zauna kana yin ta.
To ka gani?
Gaskiya ne.
To kuma shi ma yaron na ai yana min biyayya inda baka yi tsammani ba. Yau in kira shi in ce mai kacau kacau kaza kaza. In yayi abin da ba daidai ba, ina da dama in kira shi in gaya masa gaskiya kuma sai ya ɗauka.
Haka yake.
To shine Malam
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, bara mu kulle wannan shiri da damban nan dai na Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoji da kuma damban Dogon Messi da Sangom. Wannan dambe na kimanin kuɗi ne naira 500,000. Wannan dambe kana ganin wasu 'yan kallon suna cewa wai waɗannan kuɗaɗe sun yawa. Wasu mutanen suna cewa waɗannan kuɗaɗe suna yawa a sa 'yan dambe. Kai a kallon da kai, irin wannan kuɗaɗe da ake sa 'yan dambe sun yawa?
To kasa suka ce mai kiwon tsuntsu ko kuma mai laɓaɓe ba zai tada hannu ba in dai ga abin da yake laɓaɓawa a gaba. To wanda ke ganin kamar kuɗin sun yawa, ko yana ƙungiyar dambe ko kuma yana ɗan kallo, to ka ƙaddara kawai Malam Ali ba sana'a sace ba. Da sana'a sace kila sai yayi wanda ya fi wannan. Eh, saboda yanzu dambe ta koma wani abu na daban wanda ya zamanto kai mai gidan dambe sai ka ji a jikinka kahin ka haɗa dambe. Yanzu ai kuma makaɗa ba mu ke haɗa dambe ba, ƙungiya ke haɗawa.
Ƙungiyar ke haɗa.
Ko ba haka ba?
Bambancin da ke.
Da ko ni wani ya kashe ni an ce yana gari kaza, bari in same shi.
Zan bi shi.
Eh.
Ko da ba zan samu ko kwabo ba.
Yawwa, to kai da an ka kasa kana dirowa, mu makaɗa mun ganka kuma ga wanda ya kashe ka, to ƙoƙari muka mu haɗa.
A haɗa.
To yanzu kuma ƙungiya ta hutar da mu, sai ta samu wane wane da kuɗi, sai dai ka kira wane, ka kira wane, ka yi iya abin da Allah ya hore ma na game da waƙoƙinsu, amma ba dun ya zama dole wai haɗin kan ne.
Su ma 'yan damban kamar na fahimci yanzu babu wannan kishin ko jin cewa tun da ka buge ni dole sai na bi ka na rama. Kawai ina zan samu kuɗi 'yan damban sai kamar haka na fahimci 'yan damban ma sun koma.
Haka Ne, ta fi yawa, amma har gobe akwai waɗanda zama to 'yan kashe su ko halin a'a ne suna bi su gani, sai dai in Allah bai ba su sa'a ba. Yanzu kaga a kudu yau in karkashi ɗan mage sai ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ko yaya ne ya samu dai ya ga cewa ya ma ko kisa ɗaya ko nawa kai masa.
Ya ɗan warware.
Bahagon Zayyanu in kakkashe shi duk yadda zai yi ya bi, sai dai in Allah bai bashi sa'a ba.
Haka.
Alasan haka. Eh, ai kullum haka. Eh, dogon dogo haka. To ga su nan dai.
Ga kuma shi Sarki Ali Kanin Bello.
Shi Ali ma cire shi, in an kawo magana dambe an kawo ga Ali kawai a cire, saboda shi bai da matanka, saboda shi ne sarki baki ɗaya.
Haka ne. Masu kallo, Alhaji Labaran Ɗan muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
To, masha Allah,
Kuma za mu lalabe ka a wani shiri wanda ba wannan ba. Masu kallo, kamar yadda ku sani da kamar yadda ku saba, sunana Ali Muhammad. Domin lalaba mu a tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma S wato Twitter kenan. Haka kuma masu bin mu a gidajen rediyo ba wato shine Matatar Gaskiya TV a rediyo. Masu bin mu a YouTube kuma za ku lalabe mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Masu bin mu a Facebook za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe, haka kuma Matatar Gaskiya TV. Haka masu bin mu a TikTok su ma Matatar Gaskiya, masu bin mu a X wato Twitter kenan shi ma Matatar Gaskiya, masu bin mu a Instagram shi ma Matatar Gaskiya. Don haka masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi domin kallon yadda za a kwashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bi salam.